Barkanmu da zuwa Maths Hausa. Maths Hausa TV tana ƙoƙarin kawo lissafi da bayaninsa da Hausa yadda za a fahimta. Kamar yadda muke nan, muna nan akan complex number. Yau za mu yi magana akan algebra of complex number. Idan muna da, let's say, idan muna da z, mun san in aka ba mu z is equals to x plus iy. To idan muna da conjugate of z, za ga muna sa mata bar a nan. To abin da yake nufi, nan gun sai koma minus iy. Kaga z da kuma conjugate of z. Wannan bar ɗin da muka sa mai shine conjugate. Idan muka yi haka, mun samu wannan. Misali, a ce wannan equation 1. Idan muka kuma samu a ce z ɗin yanzu ita ce z ɗin kawai ita ce nan x minus xy. To idan za mu nemi conjugate of wannan z ɗin, saboda wannan gashi inda take yanzu, za mu samu x plus iy. Kun ga kenan idan z ɗin tana da negative, in za ka ɗauko conjugate ɗin negative sai koma positive. Haka nan z ɗin is positive, in ka ɗauki conjugate of positive sai koma negative. So a nan kenan. Sannan idan muka duba, akwai rules da za mu duba. Rule da muke amfani da shi shine rule ɗin farko, muna kiran da suna difference of two square. Difference of two square shi za mu kalla. Wannan dokar difference of two square shine kamar idan muna da z da kuma z bar. Kun gani, z da z bar wayannan a tare, kenan za mu samu kamar yadda muka gansu, ga z shine x plus iy, sannan into z minus iy. Wannan shine kenan z dot z. Idan muka samu z times z, shine za mu samu wannan. Amma duka idan muka tuna cewa in kana da a squared minus b squared, za ka samu kana da a plus b bracket into a minus b a bracket, shine difference of two square. So a nan idan muka ci gaba, muna da x times x, za mu samu x squared. X times minus iy, za mu samu minus i xy. X times, za mu samu plus i xy. Sannan muna da yi times minus yi, na minus i y all squared. So idan muka haɗe su, muna da x squared sannan minus i y all bracket square. Sai muka ce amma ita i itself ɗin daidai take da minus 1. So a nan kun ga kenan muna da x squared minus into minus 1 kuma y squared. Kun ga kenan daidai yake da mu ce kenan muna da x squared plus y squared, saboda minus times minus. Saboda haka muna da z bar is equals to x plus y square. A wannan kenan. Sannan idan muna so mu tafi, idan muna so mu duba wata dokar again, to akwai wani abu da muke ce masa modulus. Modulus, in muna so mu duba modulus of complex number, misali modulus of complex number. Shi modulus of complex number, idan aka ba mu z ta kasance x plus iy, idan muna da wannan, in aka ba mu wannan as z modulus, wannan shine alamar modulus ɗin, is equals to x square plus y square all bracket, all square root. Wannan modulus ɗin shine daidai yake da wannan. So a nan abin da za mu yi, in an ba mu wannan, idan aka ba mu z modulus is equals to x squared plus y squared all in root haka, sai mu ce to taking square root.
Taking the square root on both side. Idan muka yi taking ɗin square root a both side, za a ga mun kasance muna da zai kasance muna da z modulus square is equals to z dot z bar. Sannan square root of x plus y whole bracket square is equals to x plus y square square. Saboda haka z z bar is equals to x squared plus y. Wannan kenan. Sannan idan muka duba, idan muna da a misali rule number 2, idan muka sanya misali a bamu given that z is equals to x minus iy, Allah ce an bamu wannan, amma is a negative or positive issue. Idan misali, sorry, wannan negative, ka kenan muna da z squared is equals to x plus iy all bracket squared. Wannan kuma shi muke kira da suna difference. Idan za mu tuna, in muka tuna cewa, recall that x plus b bracket square daidai take da a square plus b square plus 2ab. Idan kana da a minus b bracket square, kana da a square plus b square minus 2ab. Duka mun tuna wannan. Idan muka tuna wannan, to kaga kenan a nan in muna da z squared, zai kasance muna da x plus iy bracket squared, kuma wannan daidai yake mu ce x plus iy into x plus iy. To wannan idan muka expanding ɗinsa, za mu samu x times x, sannan x times iy, muna da ixy. Wannan ma muna da plus x iy, sannan plus i y all bracket square. Ya kenan muna da x squared plus i y squared bracket squared plus 2x y plus 2xy. Kun ga kenan za mu kasance muna da x squared minus y squared plus I 2xy. A nan kenan idan muna da mun san cewa where I squared is something as minus 1, so therefore z squared is equals to x squared minus y squared plus I 2xy. Sannan to me zai faru kuma in muna da z bar kuma square? Z bar kuma square, kaga zai zama equals to x minus iy all bracket square. Idan muna da negative bracket kamar haka, idan muna da negative bracket, zai kasance this is something as muna da x minus iy into x minus iy, muna da x times x, x square, sannan minus x iy, sannan minus, sorry, xy plus I y bracket square. Sannan zai kasance equals to muna da x squared plus I y bracket square minus 2 minus I 2 xy. So saboda haka a nan ma ya kasance za mu samu, nan ma ya kasance za mu samu equals to Muna da z bar is equals to x squared minus y squared minus I 2xy. Wannan shine z bar ɗinmu da muke da shi a conclusively kenan. So daga nan sai mu duba idan muna da z squared misali plus z bar squared, z squared plus z bar squared, kaga za mu samu cewa this is equals to, sai mu dubo wannan z square ɗin mu gashi, sai mu dubo z square ɗin mu. Wannan shine z square shi, wannan shine z square ɗin mu, wannan kuma z square bar. Sai mu ɗauko shi sai mu saka. Muna da cewa z square shine x minus y, sannan kuma minus 2xy, sorry, plus 2xy, sannan plus wannan z bar shine x squared minus y squared, sannan kuma minus I 2xy. Wannan kenan. Idan muka buɗe bracket ɗinmu, muna da x squared minus y squared plus 2i xy plus x squared minus y squared minus I 2xy. So daga nan zai kasance cewa kun ga this house and this house, they are going. So muna da x squared minus y squared, sannan plus x squared minus 2y. Wannan zai ba mu equals to 2 into x squared minus y squared. Kaga saboda haka idan muna da z squared plus z bar squared daidai yake 2 into x squared minus y squared. To again, idan muna da z squared minus z bar squared kuma ba, muna da wannan, this is equals to, sai mu ɗauko values of z. Muna da x squared minus y squared, sannan plus I 2xy, sai mu close, mu minus, mu kuma saka muna da x squared minus y squared minus I 2xy bracket square. Kaga a nan zai kasance muna da x squared minus y squared plus I 2xy, sannan minus x squared plus y squared, sannan plus I 2xy. To a nan in muka duba, za ku ga wannan ya tafi da wannan, wannan ma sun tafi da wannan. Muna da I 2xy plus I 2xy. Kaga this is equals to I 4xy. Saboda haka in mun ga z squared minus z bar squared daidai yake da I 4xy. Thank you for watching Maths Hausa. Kada a manta.